Kamar yadda muka yi alkawari a daidai wannan lokaci, insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙarin warware wa al'umma wata matsala da wani bawan Allah ya cakuɗa. Za mu yi ƙoƙarin warware wannan matsala yadda za mu taimaka wa al'umma su fahimci abin da ake ciki, insha Allahu ta'ala. Da farko bari mu ji tsohuwar maganarsa, sannan mu zo mu kunna sabuwar.
Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba, sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abinda Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne, ashe ba allantakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai yana da iko da su, ashe wannan allantakar bata tabbata ba, haka abin ne. Wannan shine abin da suke faɗa, wannan shine fatan da suke yi. To duk abin da suke ganin an yi na kisa a
Wannan ita ce maganarsa ta farko, amma ya sake yin wata magana ta biyu. Ya ce ya cire wannan zagin da ya yi cewa maganar banza ce, ya ce ya janye wannan. Amma dai matsayarsa ta cewa haƙƙin bayi ba sai bayin sun yafe ba, ko ka zalunci mutane ba sai wanda ka zalunta ya yafe maka ba, kawai ka koma ga Allah, Allah zai yafe maka har haƙƙin shi wanda ka zalunta ɗin. Ba a sharɗanta cewa sai wanda ka zalunta ya yafe maka sannan wai Allah ya yafe maka. Ko wanda ka zalunta bai yafe maka ba, to Allah zai yafe maka, shikenan ka wuce. Yace yana kan wannan matsaya, amma zagin da yayi na cewa maganar banza ce, ƙarya ne ko ba gaskiya ba ne, yace ya janye wannan zagin. Yace ya janye zagin, amma dai yana nan kan wannan matsayar. Idan na zalunce ka, to kawai zan koma wajen Allah ne in tuba. Zan koma ga Allah ne in tuba, ba sai ka yafe min ba, Allah zai yafe min. Kai da na zalunta ba ni da buƙatar wai in zo neman yafiyarka, ko kuma neman yafiyarka ko mayar maka da haƙƙinka ya zama sharaɗin karɓar tuba na a wajen Allah. Ko ban mayar ma da haƙƙinka ba, Allah ta'ala zai yafe min. Allah ta'ala zai yafe min. Da kai da kaya mallakar wuya ne. Wannan shine hadisi na farko da ya kafa hujja da shi. Hadisi na farko shine hadisin kai da kaya. Da kai da kaya mallakar wuya ne. Ina ba da muna fahimta. Dalilinsa na farko, da kai da kaya mallakar wuya ne. To bari mu ji sabuwar maganarsa ta biyu, mu ƙara jin dalilin da ya kawo ƙarƙashin wannan maganar tasa. Wallahi na tsaya na saurara, ina so in ji me zai iya karantawa akan wannan maganar. To amma dai a ƙarshe ya ce da kai da kaya mallakar wuya ne. Wannan shine dalili na cewa in na zalunce ka ko ban mayar ma da haƙƙinka ba, kawai in je Allah zai yafe min. In koma ga Allah kawai Allah zai yafe min. Kai ɗin haƙƙin naka Allah zai yafe. Da kai da kaya, dalili kuma shine da kai da kaya mallakar wuya ne. To shikenan. To mu je mu ji sabuwar maganar tasa kafin mu ce komai.
Ma dama Allah yana nan a matsayin sanawa na Allah, abinda Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne. Yanzu ko a gidanku idan kana da mutunci kai ne. Ma dama yanzu ko a gidanku idan kana Magana ƙarƙashin wannan maganar da na yi ne, sai wasu sai suka zo sai suka mummurɗa maganganun da na yi. Ce wanda ake yi, abu ɗaya zan janye, na yadda cewa wannan abun kuskure ne. Maganar da na ce maganar banza ce. Malaman da suka ce idan haƙƙi na Allah ne, Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yafe. Wannan cewa maganar banza ce, wannan kalmar na janye ta, kuskure. Amma maganar da na faɗa daidai ne, tana nan. Duk malaman da suka yi wannan maganar sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa.
Yawwa, to kun ji ya sake fitowa da abin da na faɗa, kun ga ya ƙara faɗa. Ya ce matsayarsa ta cewa ba sai mutane wanda ka zalunta ba sai ya yafe maka ba Allah zai yafe ma. In ka zalunci wani, ba sharaɗi ba ne ka mayar masa da haƙƙinsa kafin Allah ya yafe maka. Ya ce wannan magana tana nan. Amma dai zagin da ya yi shi ne ya janye. Ya janye zagin da ya yi na cewa maganar banza ce. Wannan da maganar zagin da ya janye, amma yana nan akan matsayarsa. Ba sharaɗi ba ne mayarwa da mutane haƙƙinsu kafin Allah ya karɓi tubanka. Idan ka zalunci mutane, ba sharaɗi ba ne sai ka mayar musu da haƙƙinsu kafin Allah ya karɓi tubanka. Kuma in kuka ji malamai suna faɗin wannan maganar, to da gangan ne, magana ce ta faɗakar, jan kunne kawai suke yi don kada a zalunci mutane. Amma wai ba da gaske ba ne cewa wai Allah ba zai yafe maka ba sai wanda ka zalunta ya yafe maka. Wannan ita ce maganar Asadu, ko na canza mai magana? Na ji yana cewa an murɗa masa zance, an canja magana. Ba wanda ya canja ma magana, ba wanda ya murɗa ma zance. Jama'a, wannan shine abin da Asadu ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Idan na zalunce ka, kai mai saurare na, in na zalunce ka, ka yafe min ko in mayar maka da haƙƙinka ba sharaɗi ba ne na karɓar tuba na a wajen Allah. Ko ban mayar ma da haƙƙinka ba, ko baka yafe min ba, zan koma ga Allah kuma Allah zai yafe min. Allah zai ɗauki haƙƙin naka ya sarayar. Allah zai sarayar da haƙƙin naka, ni in zalunce ka, Allah kuma ya sarayar da haƙƙinka ya yafe min. Saboda ƙa'ida ta cewa da kai da kaya mallakar wuya ne. Saboda ƙa'ida ta cewa da kai da kaya mallakar wuya ne. Wannan shine babban dalilin da ya dogara da shi.
Dan mutane su taka tsantsan da haƙƙin mutane. Duk kuma hadisan da
To kun ji, idan kuka ji malamai suna cewa haƙƙin bayi, Allah ba zai yafe ma haƙƙin bayi ba sai ka mayar musu da haƙƙinsu. To kawai magana ce ta gargaɗi da jan kunne. Amma ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ko baka mayarwa da mutane haƙƙinsu ba, Allah zai yafe ma. Kun gane? Ko ba ku ji abin da ya faɗa ba ne?
Tana nan. Duk malaman da suka yi wannan magana sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa don mutane su taka tsantsan da haƙƙin mutane.
Yawwa, idan ka ji malamai suna cewa Allah ba zai yafe maka ba sai ka mayarwa da mutane haƙƙinsu, to magana ce ta tsoratarwa don ka yi taka tsantsan. Malamai suna tsoratar da mu ne don mu yi taka tsantsan da haƙƙin mutane, amma ba gaskiya ba ne wai Allah ba zai karɓi tubanmu ba sai mutane sun yafe mana, ko Allah ba zai karɓi tubanmu ba sai mun mayarwa da mutane haƙƙinsu. Ya ce yana nan akan wannan baka tasa, amma ya janye zagin da ya yi. To mu je.
Duk kuma hadisan da wani zai kafa hujja da su da ayoyi, na karanta su kuma ina da amsa. Amma sai ran da tattauna ta haɗa mu da mutum sannan zai.
To, abin da ya shafi hadisai da ayoyi kuma sai ranar da tattaunawa ta kama. Da hadisan da ake kawowa ko ayoyin da ake kawowa, yanzu ba shi da lokacin jawo aya, ba shi da lokacin jawo hadisi, duk da cewa yana fuskantar ƙalubale, ana neman ya kawo hujja, ya kawo dalili, amma yanzu ba shi da wannan lokacin, sai tattaunawa ta kama. Tattaunawar kuma da ba za ta kama ba har a tashi alkiyama, ba zai yadda a wannan tattaunawar ba. Ina ba da muna fahimta, ba kwa bi na bashin rantsuwa. Har a tashi kiyama ba zai yadda a wannan tattaunawar ba. Shi yana da damar ya kawo nasa dalilin, shine da kai da kaya mallakar wuya ne. Wannan shine ayarsa, wannan shine hadisinsa.
Ayoyi kuma da hadisai da aka kawo masa saɓanin abin da yake faɗa, yana da amsar su, amma kuma tana ajiye, tana ajiye yanzu ba yanzu zai ga damar fito da ita ba. Tana ajiye sai ranar da tattaunawa ta kama. Sai ranar da tattaunawa ta kama sannan zai fito da amsoshin da zai bayar akan hadisan manzon Allah da amsoshin da zai bayar akan ayoyin Qur'ani. Su ba yanzu ba, ba yanzu zai ba da amsar ba, amma tana nan a ajiye, yana da ita. Kar ku ce ba shi da ita, yana da amsoshin, suna nan a ɓoye a ajiye, sai tattaunawa ta kama. Amma yanzu ku al'ummar musulmi da kuke neman ku ji wannan magana da kuka ji tunda Allah ya halicce ku, tunda iyayenku suka haife ku, al'ummar musulmi, na san dai ba ku taɓa jin wannan maganar ba. Na rantse da Allah, in na rantsuwa da Allah da yake saman al'arshi, wanda numfashinmu yake hannunsa, cewa da ni ɗin da ku ɗin gaba ɗaya tunda Allah ya yi mu ba mu taɓa jin wannan maganar ba. Wallahi tallahi ba zan yi kafara ba. Wallahi tallahi ba zan yi kafara ba. Jama'a, ku biyo mu a hankali cikin nutsuwa. Duka za mu ƙarasa sauraronsa, zan dawo in yi bayani. Kai, har waɗanda suka zo suka ba shi kariya duk zan kunna su. Har waɗanda suka zo suka ba shi kariya, akwai wani yaro nan a Kano, wani mai ɗan sa gilashi, wani ɗan farin yaro haka, shi ma ya zo ya ba shi kariya akan wannan magana, ya ce ai ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Ina fata muna fahimta, yayi jawabi. To shi ma wannan yaron shi ma zan kunna. Duka ku bi ni a hankali cikin nutsuwa. Ba abin da za a bi ni bashi, ba abin da za a bi ni bashi kafin tashi daga nan da taimakon Allah. Ba abin da za a biyo ni bashi. Kawai yanzu ku yi haƙuri mu ƙarasa sauraron sa.